Ce bata dame shi ba. To in ya karanta alam nashara sai sha'awan ya dawo? Ita ce bai gamsu da ita ba, saboda kawai bata lokacin masu sulhu za su yi duk abin da kuka gaya mishi bata kama zuciyarsa ba ne, saboda haka ba za ta samu gurbi a cikin zuciyarsa ba, saboda haka bukatunta ba zai biya mata a cikin gidan aure ba. ‘Yan uwa, kuna fahimta na? Saboda haka mafi girman haɗari a wajen ƴa mace da yake gurɓata mata yanayin halittar jikinta, wadda ke samar mata mai gidanta ya gagara samun natsuwa da ita, shine ta gagara kyautata tsarkinta. Ya yiwu lokacin da take tsarkin ba haya, a lokacin ruwan kuma na taɓa mata al'auranta, to zai cutar da ita, cutar wanda bai kasa ta soki kanta da kanta da wuka ba. Jama'a kuna ji? Za ta samu matsala. Yana daga cikin al'adarmu mafi muni wadda dole iyaye mata ku tashi a cikin gaugawa ku gyara. Wata tunkanta shekara 10 a duniya jikinta yakan saki. Yau inda za a kai ta gidan miji sati ɗaya sati biyu, wallahi mijin sai dai ya daure, amma inda za a ce mishi ga wata in za ka aura, wallahi zai je ya aura. Wata tunkanta shekara 10 jikinta yake lalace mata. Ashe kenan don kin ga kin fito kin yi iskanci akan hanya, kin saka mini skirt, kin saka jambaki, kin saka gazal, duk bula ne, sai kin shiga gida a gane gaskiya. Idan kuma kika shiga gidan kuma ya je ya same ki ba daidai ba, walakanci za ki sha.